To shi dai dama a koda yaushe addini ɗan hujja ne, ba wai hayaniya da kumfar baki ba. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa idan kuka samu saɓani akan wani abu, to ku tattara ku koma da lamarin cikin Alƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a ciki mafita take. Idan ba ku manta ba, a baya mun samu muku wani labari wanda babban malamin addini Sheikh Ibrahim Makari yake faɗa cewa biyan kuɗin fansa da ake ba masu garkuwa da mutane haramun ne a addini. Wanda daga baya wannan magana ta malam duk ta karaɗe gaba ɗaya kafafen sadarwa, jama'a da dama suka yi ta faɗin albarkacin bakin su a kai. Hakika malamin ya kafa hujjoji daga Alƙur'ani mai girma akan wannan magana tasa, sai dai duk da haka wasu ba su gamsu da jawabin nashi ba, inda suke cewa dan dai ba a yi garkuwa da wani nasa ba ne shi yasa har ya ba da wannan fatawa. To shi ma dai Malam bin Qasim ya kawo tashi fahimtar akan wannan al'amari na biyan masu garkuwa da mutane kuɗin fansa, wadda gaba ɗaya ta yi hannun riga da fahimtar Sheikh Ibrahim Makari. Kafin ku ga gagarumin saɓanin da aka samu akan wannan mas'ala tsakanin Malam bin Qasim da Sheikh Ibrahim Makari, bari mu fara tuna muku da jawabin Sheikh Ibrahim Makarin domin wanda bai gani bai gani kuma ya ji.
Muhimmiya ita ce baiwa masu garkuwa da mutane kuɗi don amfanshi ɗan adam. Idan har Allah subhanahu wataala zai hana baiwa maƙiya na yaƙi kuɗi don kar ka ƙarfafe su su ci gaba da yaƙanku, to ina ga mutanen da don zalunci da ta'addanci za su zo su kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, an haɗa musu kuɗi sannan za su sake shi. Ku haɗa kuɗi ku bayar a saki wannan mutumin haramun ne, laifi ne. Idan a cikin kuɗinsa ya ga dama shi da kansa ya cire cikin kuɗinsa ya fanshi kansa, to wannan ya ga dama, amma ba shi ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓan masa ba. Ko hadisin Abu Huraira na Muslim, wani mutum ya zo ya sami manzon Allah ko sallallahu alaihi wa sallam, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya rasul ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali qala la tutihi qala fa in qatalani qala faqtuluhu qala fa in qatalani qala fa anta fil janna qala wa in qataltuhu qala fa anta fa huwa fi nar. Yace ya rasulullah, wani mutum ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne ya zo yana son ya ƙwace kuɗi na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bashi, kar ka bari ya kwata. Ya ce to ya Rasulallah in ya yaƙe ni, ya ce yaƙe shi kai ma. Ya ce ya Rasulallah in ya na kashe shi ba, ya ce yana wuta. Ya ce in shi ya kashe ni ba, ya ce kana aljanna. Saboda haka bai halatta ba ka ba mutum. Kuma sannan wannan bayar da kuɗin, wato a babin saddu zari'a, babin toshe kafan ɓarna, daga cikin mafi girman hanyar toshe wannan kafan shine mutumin da yake wannan barnan ya san duk abin da zai yi ba za a ba da kuɗin ba. Saboda haka a ƙarshe shi zai wahala ya barnan kuɗin shi na abincin da ya ba wannan mutumin, ya barnan bullet ɗinsa kila da ya amfani da shi ya kisan da lokacinsa, amma ya san cewa ba za a ba da kuɗin ba. Wanda duk kuma aka zo aka kashe lokacinsa ya yi, Allah ya ji kansa da rama, shahidi ne, ɗan aljanna ne. Ina fatan mun fahimta. To idan al'umma ta tsaya akan wannan ka'idar da musulunci ya aje, za a magance wannan bala'in, za a magance wannan bala'in. Amma matukan ɗan adam zai, mutane za su ci gaba da ba da kuɗi don su fanshi nasu, to matukan waɗannan wanda ake ba kuɗin za su ci gaba da amfani da kuɗin don nemo wasu makaman, don ci gaba da firgitar da mutane da mai da abin da ya tsayayyen sana'a wanda har zai zo ya fi ƙarfi jami'an tsaro, ya fi ƙarfin kowane irin hanya da za a bi don a daƙile shi. Don haka mafi girman hanyar hanawa shine saddu zari'atihi. Ya san cewa wallahi in ya kama mutum sai dai ya je ya yayyanka shi ya gunduwa gunduwa da namansa. Amma akwai wani bawan Allah a Katsina, Allah ya ji kansa da rahma, kuma yana daga cikin rauninmu. Ya kamata a ce wannan mutumin iyalinsa da ‘ya'yansa da iyalinsa ba su ƙara shiga wahala ba, kuma al'umma sun ɗauki nauyinsu. Allah ya sa an yi ɗin. Ko wanda aka zo ana ciniki a cinikinsa shi da danginsa, ya karɓi wayan a hannun ɓarayin ya ce kar ku ba su, ku ba su su kashe ni, Allah ya ji kaina, lokaci na yayi, ya yi masu wasiya, shikenan ba a ƙara jin labarinsa ba. Da al'umma duka za su koyi wannan. To amma muna san rayuwa ƙwarai.
Ga shahada Allah ya bamu. Shi kuma lokacin nan dole za a zo masa, dole za a zo masa. In baka tafi yanzu ba, za ka tafi daga baya. Kuma ni ina ganin wannan dama ce ma ta mu gwada jihadi. Kila Allah ya kawo mana jihadi ne, ko Allah ya kawo mana jihadi ne da arha. Idan har irin waɗannan suka kama ka, to ga dama nan na jihadi kawai. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓi shahadar mu. Shikenan. To idan al'umma suka tsaya akan wannan, wanda kuma shine abin da wannan ayar take nuna mana, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina. Amma ba magana diyatun musallamatun ila ahli. Da za ka yi ka ba mutane kuɗi kuma ka karfafe su, wanda za su zo su yaƙe ka su cuce ka.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Ɗan uwa masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, barka da saduwa a wannan lokaci. A gurguje wannan sako ne da kuma martani zuwa ga Farfesa Ibrahim Makari, wanda kowa ya san yana daga cikin malaman ɓangaren Tijjaniya kuma limami daga cikin limaman Central Mosque na nan garin Abuja. Kamar yadda za mu ga shafuffuka na sada labarai sun yayyada na wasu fatawa da ya yi, wanda tun kafin ma a ce BBC Hausa ta buga, na yi karo da wannan bayanan nasa a shafinsa, yayin da yake ba da wata fatawa wanda muke ganin cewa tsakanin ga Allah idan aka duba yanayi da hali, wannan fatawa ba ta kan daidai, kuma bai fahimci nassin da ya ɗauko a matsayin hujja yadda ya kamata ba, kuma ba zai taɓa zama hujja ba. Illa iyaka akwai yararrakin da ya kamata a ce ya lura da shi. Wannan ina magana ne kai tsaye zuwa gare shi, ina magana kai tsaye zuwa ga Dr. Ibrahim Makarfi. Ya kamata na farko Dr. Ibrahim Makari ya ji tsoron Allah. Na biyu koma ya je sa ya ƙara zurfafa bincike kan fatawar da wato ainihin ya bayar game da 'yan kidnapper. Idan an yi kidnapping ɗin mutum, to kar a ba da kuɗin fansa, a bari a kashe shi, shine daidai a musulunci. Hasali ma haramun ne a ba da kuɗin fansa domin a ceci shi mutumin nan da aka yi kidnapping nashi. Ya kafa hujja da wancan hadisi da yake cewa idan ya labarin mutumin da ya zo zai anshi dukiyanka, annabi ya ce kar ka bashi. Ya kamata ya fahimci nassan hadisin. Ya zo zai amshi dukiyarka, kar ka bashi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan hadisi da ya kawo. Wanda ya kamata ya tsaya ya fahimci cewa ba fa wannan hadisin kaɗai ne ya zo gangane da wannan ba. Ya kamata ya la'akari da ayan Alkur'ani, sannan ya la'akari da wasu hadisan. Domin wannan hadisin yana magana mutum ya zo har gida zai karɓi dukiyanka. Na farko dukiyarka zai karɓa, ya ce kar ka bashi. Idan ya kashe ka kuma ya yi shahada. Na biyu abin da nake so Dr. Makari ya fahimta, wannan ba zuwa aka yi ba, a'a. Na farko kai ba mai dukiyar ba ne, na farko kenan aka kama ka. Na biyu rayuwarka ake nema, kuma wannan halin. Na uku abin da ya kamata shi Makari ya lura, shin laifin mutanen nan ne yasa aka kama su? Shine abu na farko da ya kamata mu fara la'akari. Tsakanin su da shugabanninsu, laifin akan wa ya rataya? Akan shugabanninsu ko akan su laifinsu ne yasa aka kama su, har da ya hukunta a ba da fatawan kashe su, ba fatawan karɓo su da tsare rayukansu ba. Akwai abin mamaki da abin takaici cikin maganar da Farfesa yana yi zaton daga ƙarshe zai ba da kira zuwa ga gwamnati wajen ƙoƙarin kiyaye rayukan al'umma. Bai ba. Hasali yana ba da fatawar cewa a basu duk wanda aka kama a kashe. Shine fatawar da yake ganin shine daidai. Ya kamata Farfesa ya fahimci wani abu, ya fahimci cewa ba wai fa jahilai ne kaɗai suke bin sa ba, akwai waɗanda suke ɗaliban ilimi ire-ire na, sannan akwai manyan malamai. Har ga Allah, har ga Allah wannan fatawa ta ba ta kan hanya.
Domin abin da ya kamata ka fara magana a kai shine shugabannin da haƙƙin tsare rayukansu yake kan al'umma, su ne kamata kai kira. Kuma wallahi haƙƙi ne akan shugabannin su tsare rayukansu. Shin laifinka ne dan an kama ka yanzu a kashe ka a ba da kuɗi? Kana fama da abin da zaka ci a wannan ƙasa, sannan rayuwar ma ka ce ba za a yi ba. Shin abin da ya kamata Makari ya ba da fatawa ne ko kenan, koko ya kamata ya ba da fatawan cewa gwamnati ta tsare rayukan mutane, ta inganta tsaro, ta baza sojoji domin a tunkari mutanen nan a yaƙe su? Irin fatawar da Makari ya kamata ya bayar kenan, ko kuma irin wannan fatawar cewa duk wanda aka kama sun goyi baya a kashe shi? Dr. Makari, ko dai ba a kama naka ba, ko dan ba a kama naka ba ne, ko dan ba a kama ka kaji yanayin da ake ciki ba ne. Na rantse da Allah na san duk wanda zai ba da irin wannan fatawan, duk ran da nashi ya shiga hannu ko shi ya shiga hannu, na tabbata ba zai yadda in ya fito daga hannunsa ba da ransa ya dai sake ba da irin wannan fatawa. Nabi, idan muka duba akwai hadisi wanda annabi ya buga misali da irin wannan akan zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wanda Imam Bin Kasir ya kawo na ƙarshen tafsiri, cewa misalin mutumin da yake zikirin Allah kamar misalin da makiya, wanda makiya ne suka kama shi, suka dinga neman fansa, yana ba su abin da zai fanshi kansa da shi, yana ba da abin, wato kamar misalin sadaka kenan. Misalin sadaka, annabi ya ce misalin sadaka kamar misalin mutumin da ya shiga hannun makiya, suka ce sai ya ba da fansan abin da zai ceci kansa da shi, ya dinga ba da fansan abin da zai ci kansa da shi, haka ya har ya ceci kansa. To haka annabi ya ce haka misalin sadaka yake. Annabi ya buga wannan misalin ne da abin da yake iya yiwuwa kenan. Idan ba zai yiwu ba ko bai halatta a yi haka ba, annabi ba zai ba da wannan misalin ba. Wannan na farko kenan. Na biyu, ina labarin fursunonin yaƙin da aka kama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawaran sahabbai Abubakar da Umar cewa ba ka karanta wannan ba. Na tabbata in Allah, wato ina da kyautata tsammanin wannan kissa ta inganta. Ko da misali zaka iya cewa kila a wani guri zaka yi bincike ka ce bai inganta ba, amma wannan kissa ana kawo shi a wannan babi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nemi shawaran sahabi Abubakar da Umar cewa fursunonin nan ya zame da su. Umar ya ce a kashe su, Abubakar ya ce kowa ya fanshi kansa da abin da yake da shi ne shawaransa. Kuma Annabi ya karɓi shawaran Sayyidina Abubakar, ya karɓi shawaran wato ainihin Sayyidina Abubakar saboda shawaran Sayyidina Umar, har ya ce zuciyanka sai Sayyidina Abubakar irin zuciyan Annabi Isa ne, kai kuma zuciyanka Umar irin zuciyan Annabi Nuhu ne. Wannan farfesa ba karanta wannan ba. Sannan na biyu, na in ka karanta cikin Suratul Muhammad, Allah ya ce fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqab hatta idza afkhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'a hatta tada al-harbu awzaraha. Allah ya ce idan kun haɗu da wato ainihin kafirai, fa darbar riqab, ku bigi wuyansu, hatta idza afkhantumuhum fashuddu alwathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Idan kun same su, kun tsare su, kun kama su, Allah ya ce ku tsananta kama su, ku riƙe su, fa imma mannan ba'du, ko dai ku yi baiwa, ku yi volunteer, ku ce kun yafe ma sauran su tafi, ko kuma ya zamanto cewa su ba da fansan abin da za su ceci ransu da shi. Nan fida kaga ceton rai ne. Farfesa ba karanta wannan ayar ba? Wannan ayar da wancan hadisin da na kawo da kuma wancan kissar da na kawo ya isa hujja akan cewa idan har mutum ya shiga irin halin wannan mutanen, hanyar da za a bi shine da za a ceto su. In dai akwai hanyar da za a ceto su, ceto su wajibi ne, kuma ba zai taɓa zama haramun ba. Illa iyaka yanzu ya rataye ne kan gwamnati akan kiyaye rayukan wannan al'umma. Ba kai magana akan cewa mutanen nan su tashi tsare rayukan al'umma ba kamar yadda suka tsare rayukan 'ya'yansu, suka tsare rayukan wato ainihin 'yan uwansu da kawunansu. Farfesa, ba kai wannan kiran ba. Farfesa, sai ka kare fatawaka akan talakawan da ba su da galihu cewa a kashe su. Farfesa, yanzu in kai ne ka shiga wannan yanayi, za ka fi fatan cewa a kashe ka? Za ka yi fatan a kashe ka? Idan har da yadda gwamnati yanzu, idan gwamnati ko mutanen da suka ke limanci a masallacinka aka kama ka, aka kidnapping naka, aka ce sai an ba da miliyan 10 sannan za a face ka, za ka ce su bari? Wallahi na san baka da wannan imanin da za ka ce su bari.
Wannan maganan banza ne, wannan da kai maganan da Farfesa, wannan magana ce wanda ba za ta ɗauki hankali ba, magana ce wanda ba ta da muhalli. Saboda haka ni ban gani ba, a tunaninka yanzu laifin su ne su da aka kama su. Wani ya fita neman abinci, wani ya je neman ilimi, an kama shi an je an tsare. Yanzu hakki ne akan gwamnati ta maganin matsalan, amma ba ta irin wannan hanyar mummunan hanya ba ta fuskan a kashe mutanen nan. Dole ta yi maganin su ta fuskan ta tankare su ta yage su. Wannan shine magana da muke magana akai. Wannan shine sakona, ba dogon bayani zai ba, amma Farfesa, BBC Hausa ta buga fatawarka, fatawarka ta yaɗu, kuma wannan fatawa kuskure ne. Mu kuma ba za mu yi accepting nata a matsayin fatawa ba. Inda wanda yake ganin cewa abin da na faɗa ba daidai ba ne, kana da dama ka yi naƙadin abin da zan yi, amma ina gaya maka hujja na ne, kuma abin na da madogara tun na ka maka aya kuma na ka maka hadisi. Wancan kuma hadisin na faɗa maka ba muhallin ta ba ne wannan. Ba zai taɓa zama muhalli ɗaya da wannan ba. Domin wannan ana maganan kama ka aka ja kai, wannan kuma yana maganan zuwa ne aka baka ce ka ba da dukiya. Ba zai taɓa zama, ba zai yi kai muƙaranan wancan kadiyar da wannan kadiyar ba, Farfesa. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah ya shirye da mu. Da haka wannan shine. Kuma daga ƙarshe muna magana, idan gwamnati ba ta yi kare rayukan al'umma ba, to gaskiya ta ba da dama kowanne ya nemi makaman da zai kare kanshi. Innocent person ba su da makamai a hannunsu, amma 'yan ta'adda suna da makamai a hannunsu ko an kasa musu komai. To wanda ya fi cancanta su riƙa makamai su ne innocent person ɗin da ake kashewa babu haƙƙi. To in dai gwamnati ba za ta iya ba, to muna kira gwamnati ta ba mu halasci da lasisin wato ainihin mu mallaki makaman da duk lokacin da za a kama mana hari muna da lokaci da kuma daman da za mu iya kare kanmu. Allah ya shirya da mu.